Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa wannan tasha tamu ta Bazamfara TV. Idan wannan zuwa ne naka na farko wannan tasha tamu, ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da za mu ɗora. Mun gode.
Yadda kai haka da a maka, yadda kai wadda zai bi 'ya'yan mutane wai ya ɗauka zai iya tsare nashi, wallahi bai fahimci rayuwa ba ne. Wadda zai bi matan mutane ya yi tunanin zai iya sa wani security wa matarsa, wallahi bai fahimci yadda rayuwa take ba ne. Malam, duran da kaga kun fara hira da matar wani, kuna wasa, kuna ɗan wa'yansu abubuwa, na rantse da Allah ka buɗe ƙofan fitina a cikin gidanka kai ma.
Mutane biyu a duniya babu abin da zaka saka musu da shi. Abu na farko, wadda ya ɗauki yarsa ya baka. Idan duk duniya suna maka kallon kai mutumin banza ne, duk wanda ya baka yarsa to shi yana ma kallon kai mutumin kirki ne. Wacce ta ce tana son ka, ta gama ma komai.
Kuma shine me? Aljaza'u min jinsil amal. Kayi girman kai wajen bautawa Allah, Allah ya ce to zaka zama kaskantacce, kaskantacce. Saboda me? Girman kai ba abin da ya dace da mai girman kai sai kaskanci. Shi yasa ko a duniyance duk mutumin da yake girman kai, ka duba ƙarshen rayuwarsa, ka duba ƙarshen rayuwarsa. Idan ba manta nake ba, hadisi ban san ba ni ba iya kawo wannan, sai dai a bar shi ba, tunda idan ba zan
‘Ya'ya zuwa ga zina ta hanyar hana su aure haramun ne. Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha in aradna tahassuna litabtagu aradal hayatid dunya. Kawai dan ku nemi kayan alatun duniya. Dan mafi yawa wani na barin yarsa ne ta yi wannan karatun dan ya riƙa cin gajiyar albashinta. Albashinta kadai yake buƙata. Idan ta fara aiki ya ci gajiyar albashinta. Koko ya jinkirta ta ne daga aure, yana jiran ta samu mai gwabe-gwabe, mai kuɗi wadda zai riƙa turo masa wani sako.
To kaga duk wanda ya wadda wannan abincinsa, abin suturarsa, me zai je faɗa wa Allah ranar tashin kiyama? Ya bar al'umma ta lalace, ya zama ya taimaka, ya ɗauki diga yana sare katangar al'umma sai ya kai ta ƙasa. Domin abin nan da samarinmu suka shagalta da shi na kallace-kallace, wasan kwaikwayo, Hausa drama, Nigerian film, a ƙwallon kafa, basketball, da waɗannan duk ababe da rikitar da samari, ci gaba yake haifarwa ko ci baya? Daƙiƙai daga cikin yaran da suke da irin F9 a result ɗinsu na secondary su ne suka fi kowa haddace wani club ne ya ci wani club a European League da ake yi. Su ne suka fi kowa riƙe, a'a, wani ɗan wasa kaza an saye shi, an ɗauke shi contract zuwa club kaza, wani an ɗauke shi zuwa club kaza, wani an yi masa kaza. Daƙiƙai fa duk sun riƙe waɗannan. Kuma ya samu sunayen arna duk ya haddace tsaf, yake furta su daidai. Yan an ce zana mana al-ashratul mubashsharuna bil janna, mutum 10 da aka yi wa bishara da aljanna cikin sahabban manzon Allah, zana sunan ba tarihin su ba, ba zai iya ba. To kaga mutum 10 da aka yi wa bishara da aljanna fa, wannan fa har yanzu a lokacin da za a yi ƙwallon kafa ɗaya, tim ɗaya sai ya ƙara mutum ɗaya don a samu 11 ko duk ya haddace sunan wannan 11 na nan gefen, kuma ya san reserve ɗin da suke zaune da wa za a canja. Kwakwalwarsa tana masa forecasting wa zai shiga canjin wane, kuma ya haddace 11 nan gefen, kuma sai ya san su waye a reserve, kuma kwakwalwarsa tana masa forecasting ɗin kila idan an zo half time wani zai shigo, wani zai fita. Amma bai san sahabban manzon Allah ba. Akwai hasara da tafi wannan? Babu hasara da tafi wannan a cikin rayuwa. To babu kuma wanda ya fi kowa hasara irin wanda suke da wannan gidajen. Babu kuma wanda zai fi kowa zama abin tambaya a gaban Allah irin gwamnatin da ta ƙyale wannan bata gyara ba. Don lokacin da gwamnati take gudanar da mutane, za ta lura da abin da zai ciyar da su gaba ta taimaka, abin da zai ciyar da su baya don ta hana. Ilimi yana ta ƙara lalacewa a ƙasashenmu, kuma wasanni suna ta ƙara ɗaukaka. Insecurity ya riga ya mamaye mu, rashin tsaro, sannan kuma shirme yana ta ƙara yaɗuwa a cikin ƙasashenmu, jahilci yana ta ƙara yaɗuwa. Wallahi idan ba gyara al'amura ba, mai yiwuwa nan da shekaru 20 masu zuwa za a yi wani generation ne na jahilai a Najeriya. Typical jahilai waɗanda ba su san duniya ba, ba su san lahira ba, jahilin gabas da yamma shine kawai abin da za a yi a Najeriya in ba wani ɗauki Ubangiji ta'ala ya kawo mana ba.
To kuma wallahi farkon wanda zai fara zama abin tambaya a gaban Allah shine dukkan wani shugaban karamar hukuma, da dukkan wani gwamnan jiha, da dukkan wani shugaban kasa, da dukkan wani kwamishinan ilimi, da dukkan wani ministan ilimi, da dukkan wani darakta a ma'aikatar ilimi, da dukkan wani babban darakta ko famsec a ma'aikatar ilimi ta tarayya ko ta jiha. Su ne farkon abin tambaya a gaban Allah, me suka yi? Sannan kafofin watsa labarai su ma ababen tambaya ne a gaban Allah ranar tashin kiyama.
Amma kai, abinda Allah ya baka kadan nan, ka kuntata ma mutane, har wannan cewa abinda na samu ga na wahala, inda ka bi ka wahala. Wahalan da wani yayi har yanzu bai samu ba. Inda wahala ake yi a samu, wai da kai baka cikin masu arziki. Ga wani na girgiza kai, ga wani, wallahi inda wahala ake yi a yi arziki, da kai, na ransa da Allah, ko number 1 million baka zuwa.
Ai manzon Allah da kansa ya bayyana cewa mafi kyawun arzikin da ɗan adam ke ajiyewa a gidansa shine mace ta gari, wadda idan ya kalle ta yayi farin ciki, in ya umarce ta ta yi masa da'a, in baya nan ta tsare dukiyarsa, ta tsare mutuncin kanta. Manzo Allah ce arzikin duniya ba wanda ya fi wannan. Da haka ke cewa a cikin ababai da kuke kokowa a duniya ba abin da ya fi burge ni irin wannan, mace saliha ta gari sai kuma turare. Haka manzo Allah ce.
Ina masu yin sallah a bayan sahu? In an zo masallaci sahu bai cika ba, sai su fara wani sahu a baya. To ku saurari mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ma wani mutumi. Abdurrahman ibn Ali ibn Shayban, wani sahabi, ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya shigo masallaci ana sallah, sahu bai cika ba, sai ya je baya ya fara sahun shi shi kadai, ko ya fara sallah a bayan sahu, bayan sahun gaban shi bai cika ba. Da aka idar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya kan shi, ya idar, ya jira ya idar.
Kokarin zalama da azarbabi babu yadda za a yi ka iya jawo rabon da ba naka ba. Ragwanci baya sa ka kasa kaiwa rabanka da Allah Maɗaukakin sarki ya tsaga maka. Da haka ku kyautata hanyar nema, ku bi hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya shata muku, kar ku nemi haramun.